Ayawaddu ahadukum.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah maɗaukaki ya ce, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar. Shin ɗayanku yana so ya kasance yana da wata gona, jannatun min nakhilin, gonar da ta ƙunshi itatuwan dabino, wa a'nabin, wata gona babba ta ƙunshi bishiyoyin dabino da inabi, tajri min tahtiha al-anhar, ga ƙoramu na gudana ƙarƙashinta. Lahu fiha min kulli samarati, yana da kowane irin nau'in ɗan ice a cikin gona. Kuna son haka? Allah ya ce wa asabahu al-kibar, sai dai kuma tsufa ta sami mai gonan. Wa lahu zurriyatun du'afa, ga yaransa kuma suna da rauni. Fa asabaha i'sarun, sai wata guguwa ta sami gonan. Fihi narun, cikin guguwan akwai wuta. Fahtaraqat, dan haka gonar ta ƙone baki ɗayanta. Allah ya ce shin ɗayanku yana son ya samu irin wannan gona? Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka dai Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, da fatan ku yi tunani. Wannan aya tana da wahalan fassara. Shi yasa a ƙarshen ta Allah ya ce la'allakum tatafakkaruna, da fatan ku yi tunani. Ba ka gane fassarar ayar sai ka yi tunani. Akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi na 4538, hadisin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ba da labari ya ce ƙala Umar bin Khattab, a zamanin Sayyidina Umar bayan rasuwar manzon Allah. Zamanin Umar yana mulki. Sai ce qara'atu lailata ayatan asharatni, daren jiya na karanta wata aya a suratul Baqara, wannan aya fa ta hana ni bacci. Na yi ta tunanin ayan nan, na ɗauki tsawon dare ina tunani, na kasa bacci domin ko ban fahimce ta ba. Kun ga ashe ayar tana da wuyan fassara. Wannan yana nuna muku cewa sahabban Annabi Muhammad suna ƙoƙarin fahimtar manufofin ayoyin Alƙur'ani. Idan ka karanta ayar Alƙur'ani ya kamata ka san ma'ananta. Sayyidina Umar ya ce na kwana na kasa bacci saboda dai ni ban fahimci abin da ayar nan take nufi ba. Sayyidina Umar yana gaya ma ‘yan uwansa sahabbai ne, ya ce musu ayan ita ce aya ta 266 ta suratul Baqara ɗin nan. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli samarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa'u fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. عبد الله بن عباس يتي فقرأها كلها. سيدنا عمر يكرنت آية غبا ɗayanta a gaban ‘yan uwansa sahabbai.
Bayan ya faɗa musu sai ya ce musu ma'uniya biha, wa ya san abin da ake nufi da wannan aya? Fi ma tarawna hadhihi al-ayata nazalat, me ganin ku dalilin saukan wannan aya? Menene ayan nan take magana a kansa? Wa ya san fassaran ayan nan cikin ku? Abdullahi bin Abbas ya ce faqala ba'dul qawm, sai wasu mutane suka ce Allahu a'lam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. Abdullahi bin Abbas ya ce fagaduba Umar, sai Umar ya fusata. Yaya zan muku tambaya ku ce min Allah da manzonsa ne suka fi sani? Qulu na'lamu aw la na'lamu, ku ce mun sani ko kuma ku ce ba mu sani ba. Inni a'lamu anna Allah a'lamu, ai na san Allah ne yafi sani din, ai na san Allah shi yafi kowa sani. Walakin inna ma sa'altu, ni tambayan ku na yi. In kana inda ahadin minkum ilmun, in wani ku yana da masaniya akan fassarar ayan nan, yana da wani ilimi, Allah ya bashi wata fahimta akan wannan aya, fahimtar sa tashi shi kansa, wa sami'a fiha shay'an, kuma ya ji wata magana daga bakin fiyayyen halittu Annabi Muhammad, an ya kubira bima sami'a, ya ba da labarin abin da ya ji don dun mu amfana. Amma na gaya muku aya ta hana ni bacci, ku ce Allah da manzonsa suka fi sani. Ai na san Allah da manzonsa ne suka fi sani. Abdullahi bin Abbas ya ce fasakatu, sahabbai kowa ya shiru, ba wanda ya ce masa kala. Yana so ya san ko an san wani wanda ya san fassarar ayan nan a wannan majalisi na Sayyidina Umar. Kowa ya yi shiru. Sayyidina Umar yana ta kallon su, jira yake ya ga dai wa zai daga yatsa ya san fassarar ayan nan. Fara'ani wa ana ahmisu, daga can sai ya hange ni ina kunkuni, ya ga kamar bakina yana motsi, ya hangi bakina yana rawa. Ƙala sai ya ce yabna akhi, kai dan uwana, yaron dan uwana. Bai ce masa yaron shi ba saboda girmama shi. Amma Abdullahi dan Abbas babu shakka Sayyidina Umar ya haife shi, domin yaro ne cikin sahabban Annabi Muhammad. Shi yasa idan ana zaune, duk sa'ilin da ake zaune aka yi wata tambaya, to Abdullahi dan Umar bai zabura ya ba da amsa, saboda shi yaro ne, sai ya yi shiru. Wuri akwai manya sai a ƙyale su fara ba da nasu ra'ayi. To Abdullahi bin Abbas gashi yaro ƙarami, amma Allah ya ba shi fahimtar Alƙur'ani. Allah ya ba shi fahimtar Alƙur'ani. Don haka Sayyiduna Umar a lokacin da yake mulki baya yadda a zauna majalisinsa babu Abdullahi bin Abbas, yaro ɗan ƙarami. Amma majalisin Sayyiduna Umar sai an kawo shi, sai ya zo ya zauna. Gashi yaro ƙarami, amma kuma Allah ya ba shi fahimtar Alƙur'ani. Abdullahi bin Abbas ya ce sai Sayyiduna Umar ya ga bakina yana motsi, ya ce kai yaro ɗan uwana, faɗi abin da kake ganin fahimtar ka ce, wala ta haƙƙir nafsaka, kada ka rena kanka don kana yaro ƙarami. In kana da wata fahimta akan wannan aya ba mu labari. Wannan yana nuna muku ladabtarwar manzon Allah. Duk majalisi da aka samu akwai buƙatar an girmama manyan mutane a wannan majalisi. Wannan ita ce ladabtarwar manzon Allah. Don haka Abdullahi bin Abbas baya ɗaga yatsa ya bayyana wata fahimtarsa, duk da cewa jama'a sun san ilimin shi, matuƙar akwai manya a majalisin da ake zaune.
Sai fa idan an nuna shi an ce yi magana. Sayyiduna Umar ya ce karkare na kanka, in kana da wata fahimta ka bamu, ko kai ka san abin da ayan nan take magana a kai. Sai na ce oliya bihal amalu, ana nufin aiki ne a cikin wannan aya. Duriba masalan li'amalin, duriba masalun li'amalin, an buga misali ne game da wani aiki. Sai na Umar ya ce wa ma uliya bihal amal, wani irin aiki? Kai mana bayani yadda za mu fahimta ya kai yaro. Kuntu sai ya ce to shay'un ulqiya fi rawi fa qultuhu, ni dai wannan abu da kaji na faɗa iyakan abin da aka jefa a tunani na kenan, ko sai na faɗa. Ni dai a nawa gani aiki ake nufi da wannan aya, shikenan. Fatarakani Abdullahi bin Abbas ya ce sai Sayyidina Umar ya banni wa aqbala, ya fuskanci al'amarin da ke gabansa, wa huwa yufassiruha, yana ta ƙoƙari sai ya fassara wannan aya. Shi Sayyidina Umar a gaban sahabban Annabi Muhammad ya sunkuyar da kansa ya daga, yana dai tunani to ita wannan aya ne ake nufi da ita. Sai ya ɗauko abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa cewa aiki ake nufi da ita. Sai ya ɗaga kansa ya ce sadaqta ya ibn akhi, ka faɗi gaskiya. Yanzu dai Allah ya bani fahimtar wannan aya. Uniya bihal amalu, ita wannan aya aiki ne ake nufi da ita. Aikin wa? Ibnu Adam. Allah ya buga misali ne da aikin ɗan Adam a cikin wannan aya, in ji Sayyiduna Umar. Ibnu Adam afqaru ma yakunu ila jannatihi idza kaburat sinnuhu. Shi ɗan Adam lokacin da ya fi tsananin buƙatar gonarsa shine lokacin da tsufa ta same shi. Wa kasura iyaluhu, iyalinsa sun yi yawa. Wa ibnu Adam afqaru ma yakunu ila amalihi yawm al-qiyama. Kuma ɗan Adam lokacin da ya fi tsananin buƙatar aikinsa shine ranar tashin kiyama. Sadaqta ya ibn akhi, ka faɗi gaskiya ya kai yaro. Sayyidina Umar ya ce la rajulin ganiyin ya amalu bi ta'atillah, mutum ne mawadaci ya ɗauki dukiyarsa ya hidima da wannan dukiya a hanyar Allah. Thumma ba'atha Allahu lahu shaytan, ya ɗauki tsawon rayuwarsa yana taimakon addini da dukiyarsa. Kusan mutuwar shi sai ga shaiɗan ya zo masa. Shaiɗan bai bar wannan mutumin ba, fa amila bil ma'asi, sai da yayi saban Allah. Hatta ahraka a'malahu, shaiɗan bai bar wannan mutumin ba sai da ya tabbata aikin mutumin ya ƙone baki ɗaya. Wannan mutumin ne Allah yake misali da shi a wannan aya ta 266 ta suratul Baqara. Sayyidina Umar ya ce yanzu ne na samu fahimta. Kuma yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, haka nan Sayyidina Umar ya fassara. Abinda Sayyidina Umar ya fassara, babu shakka fassarar Sayyidina Umar ita ce fassarar wannan aya. Abdullahi bin Abbas ya ce daraballahu masalan, Allah ya buga misali ne da wannan aya. Wa kullu amsalihi hasanun, kuma duk misalin da Allah ya buga in ka duba za ka samu yana da kyau. Qala, Allah maɗaukaki ya ce ayawaddu ahadukum, shin ɗayanku yana so an takuna lahu jannatun, ya kasance yana da wata gona min nakhilin, gonan nan tana cike da bishiyan dabino, wa a'nabin, da itatuwan inabi, lahu fiha min kulli samarat, gonar ta ƙunshi kowane irin ɗan ice mai daɗi a duniya, gona ce mai girma. Yaqulu sana'ahu fi shabibatihi, ya samu gonan nan tun yana da ƙuruciya, yana ta kulawa da wannan gona, gona tana ta yin albarka. Fa asabahu al-kibar, har girma ta samu mai gonan, yanzu ya tsufa. Wa waladuhu wa zurriyatuhu du'afa'u inda akhiri umrihi, Allah ya bashi ‘ya'ya, sai dai kuma ‘ya'yan nashi suna da rauni, Allah bai bashi haihuwa da wuri ba sai da ya kusan mutuwa. Gashi ya tsufa, yana da yara, yaran kuma ƙanana, in ji Abdullahi ɗan Abbas.
Faja'ahu i'sarun, sai ga wata guguwa ta zo gonan, fihi narun, tana ɗauke da wuta. Fahtaraka bustanuhu, gonarsa baki ɗaya ta ƙone. Falam yakun indahu quwwatun an yagrisa mislahu, gashi shi ya tsufa, tsufa ta same shi, babu ƙuruciya, ba shi da ƙarfin da zai sake dashe irin bishiyoyin da ke cikin wannan gona. Walam yakun inda naslihi khairun, yana da ‘ya'ya, yaran kuma ƙanana, ba su da ƙarfi ya udu na bihi alaihi da za su iya dawo masa da gonan nan yadda take da. Abdullahi bin Abbas ya ce faka zalikal kafiri, to haka nan kafiri yake kasancewa yawmal qiyama. Idza rudda ila Allah, a lokacin da ake mayar da kafiri ga Allah Maɗaukaki, laisa lahu khairun, ba shi da wani alhairi, fa yustataba kama laisa li hadha quwwatun fayagrisa misla bustanihi wala yajiduhu qaddama li nafsihi khairan ya'udu alayhi, bai samu wani alhairi da ya gabatar ma kansa ba wanda zai dogara da shi. Kama lam yughni an hadha waladuhu, kamar yanda wannan tsoho ‘ya'yansa ba su amfanar da shi ba, ba za su iya noma masa gonan nan ya koma yadda yake da ba. Wa hurima ajarahu inda afqari ma kana ilaihi, ya rasa amfanin gonarsa a lokacin da ya fi tsananin buƙata, domin ɗan adam ya fi tsananin buƙatar dukiya a lokacin da ya tsufa, lokacin da ƙarfinsa ya gaza. A wannan lokaci idan yana da dukiya mai yawa, kaga ya huta. Amma in yana da sauran ƙarfi, dan bai da dukiya babu matsala, tunda yana da ƙarfin da zai nema. To shi wannan mutumin lokacin da ya fi tsananin buƙatar dukiyan, lokacin ne kuma ya rasa dukiya, sannan kuma gashi ba shi da waɗanda za su taimaka mishi. Kama hurrima hadha jannatahu inda afqari ma kana ilaiha inda kibarihi wa da'fi zurriyatihi. Wannan yana nuna muku cewa don kayi wani aiki baka da tabbacin cewa wannan aikin ladansa ya tabbata kenan har abada, sai fa in ka mutu da imaninka. Ka aikata duk aikin da za ka yi, komai kyan wannan aikin kuma komi yawansa, ba ka da tabbacin cin ribar wannan aikin sai ka mutu da imani. Abinda wannan aya take nuna mana kenan. Akwai hadisi wanda Muhammad bin Nasr ya kawo a littafinsa Ta'azimu Qadri Sala. Wannan mutumin shekararsa 1035 da mutuwa yanzu. Muhammad bin Nasr yana cikin malaman hadisi, yana da littafi Ta'azimu Qadri Salat, hadisi na 699, hadisin ingantacce ne. Abdullahi dan Umar ya ce kunna ma'ashara ashabi Muhammadin, mu sahabban annabi Muhammad mun kasance da nara annahu laysa shay'un min alhasanati illa maqbulun. Da a farkon musulunci muna ganin duk wani abu mai kyau in ka yi shi Allah ya karɓa kuma ya tafi kenan, babu fashi. A farkon musulunci tunaninmu kenan, in ka yi abu mai kyau an karɓa kuma ya tabbata kenan karɓaɓɓe har abada. Muna nan akan haka sai gashi Allah ya saukar da aya ta 33 ta suratu Muhammad, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Allah ya saukar da wannan aya ta 33 ta suratu Muhammad, inji Abdullah bin Umar. A lokacin da wannan aya ta sauka sai ta canza tunaninmu. Da mu muna ganin in kayi sallah an rubuta maka ka samu lada, to fa shikenan ladan nan ya samu har abada. Kayi sadaka, kayi azumi, in ka aikata alkhairi, wannan alkhairin an rubuta maka ladansa kenan babu fashi har abada. Sai gashi Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasula, ku riƙa bin annabi Muhammad, ku dage kuna ma Allah biyayya, ku dage kuna ma sunnar Manzon Allah biyayya.
Har mutuwa. Wala tubtilu a'malakum, kar ku yadda ku bata ayyukanku da kanku. Lokacin da wannan aya ta sauka, falamma nazalat hadhihi al-aya, ai da aya ta sauka kullu ya muka ce ashe dai mutum yana iya sa hannunsa ya bata aikin shi da kanshi. Da muna ganin in kayi aiki ladanka ya tabbata, ashe babu garanti. Ma hadha alladhi yubtilu a'malana, menene kenan wannan abin da zai iya bata mana aiki? Mu sahabbai muna ta muhawara, muna tattaunawa, me ke iya bata aikin dan adam? Faƙulna, wasu su ce alkaba'ir almujibat, idan kayi aikin zunubi alkabira tana iya ɓata maka ladan aikinka. Haka nan alfasha. Don haka wajibi ne mu yi hattara, mu riƙa kulawa. Matuƙar mun yi aiki to ba mu da tabbacin wannan aikin fa mun samu ladansa, sai fa in ba mu ɓata wannan aikin ba har mutuwanmu. Sai Allah ya saukar da wata aya kuma ta suratul Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Sai Allah ya saukar da wannan aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Duk wani zunubi da kai Allah yana iya maka gafara banda shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa fa in an masa shirka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta laifin da ya kasa shirka. Amma nan ba a ce wani da wani ne ake musu wannan gafaran ba, liman yasha, wanda Allah ya nufin zai masa gafara kawai. In dai laifinsa bai kai shirka ba to Allah yana masa gafara. Wa man yushrik billahi, wanda yake shirka da Allah, faqad iftara isman azima, haqiqa wannan ya kirkiro laifi mai girman gaske a wajen Allah maɗaukaki. Falamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, kafafna anil qawli fi zalika, sai muka kame bakunan mu. In mun ga kafi kowa sadaka, sai dai mu riƙa maka addu'a, Allah shi saka samu ladan aikinka, Allah shi saka gama da duniya lafiya. In mun ga kana kyautata addini, sai dai mu ta maka addu'a. Amma babu kuma sauran ɗan adam da muke cire hula mu ce wane ya tsira. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci gaba da bin Allah da manzon Allah har mutuwa, kar ku yadda ku ɓata ayyukanku da kanku. Abdullahi bin Umar ya ce daga lokacin muka gane, wa kunna idza ra'ayna ahadan asaba minha shay'an khifna alayhi. To kana abu mai kyau mun sa maka ido, muna maka addu'a Allah shi saka ci riban aikinka a kiyama. Rana guda kai taɓargaza sai mu ce to anya wane kuwa bai ɗauki hanyar ɓata aikinsa ba shi da kanshi. Wa in lam yusib minha shay'an, idan kuwa bai yi wani aiki wanda yake nuna zai ɓata ayyukan nasa ba, to sai mu yi ta masa fatan alhairi, rajauna lahu. Bare kuma har a ce mutum ya je ga mutuwa, ya mutu ba a masa mummunan zato, sai mu yi ta fatan wannan mutumin da yayi babban sa'a. Ashe kun ga ayan nan tana nuna cewa kana iya ɗaukan tsawon rayuwarka kana alhairi sai ka tsufa tukub, ba abin da ya rage ma illa mutuwa. Kafin ka bar duniya sai ka ɓata aikinka da kanka. Abin da aya take nufi kenan. Shi yasa Allah ya tambaye ku, ayawaddu ahadukum, yanzu akwai ɗayanku da yake son haka? Tambaya Allah ya, yanzu kana son haka? Shi ne aka maka misali da dukiya, domin ɗan adam in an masa misali da dukiya ya fi ɗauka, ya fi ganewa. To a ce kai ne fa kake da gona, gonan nan tana da dukkan ɗan icen marmari na duniya, min kulli samarati, in ji Allah Maɗaukaki. Mangoro ne akwai a gonan, abarba ne, lemo ne, duk abin da ɗan adam yake so na ɗan ice yana gonanka. Ka ɗauki tsawon rayuwarka kana hidimar wannan gona, sai haɓaka take, Har aka waye gari ana cewa duniya babu manomi kamar wane. To kuma gashi tsufa sun same ka, misali kana da yara ƙanana, sai Allah ya turo guguwa wannan gona, guguwan nan in ta taho da gobara ta cinye gonan baki ɗayanta. Shin akwai ɗayanku da ke sha'awar ya samu irin wannan dukiya? Wannan wata irin dukiya kenan. Ai ɗan adam in ya tsufa ya fi buƙatar dukiyarsa fiye da a ce ya same ta ma a lokacin yana ƙuruciya, domin in ya samu dukiyar yana da ƙuruciya ta ƙare, babu komi, tunda yana da sauran ƙarfi zai iya nema. Amma ka ɗauki tsawon rayuwarka kana hidiman dukiya, sai ka zo kusan mutuwa lokacin da ƙarfinka ya ƙare, wannan dukiyar ta ƙare, ga yaranka ba su da ƙarfi bare su sai su naima maka, wannan dukiya ba ta amfane ka ba. Shine Allah ya ce akwai ɗayanku da ke son ya samu irin wannan dukiya? To in ba ku so, ku kiyaye ɓata ayyukanku a lokacin da kuka tsufa. Ka ɗauki tsawon rayuwarka kana aiki mai kyau, sai ka kusan lokacin da za ka ci ribar wannan aiki ka ɓata abinka da kanka, in ji Allah Maɗaukaki. To menene wannan mutumin ya aikata wanda ya ɓata masa sadaka? Malamai fahimtar su ta kasu kashi biyu. Wasu malamai suna cewa Allah ya buga misali ne da mutumin da yake riya, wanda yake riya haka yake ɓata aikinsa da kanshi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba riya ba ce. Wannan ayan Allah ya ba da misalin mai yin gori ne tsakanin biyu, ko dai riya ko gori, akan ɗayansu ne Allah Maɗaukaki ya buga misalin nan a suratul Baqara. Muhammad bin Salih al-Uthaymin a tafsirinsa mujallar na 3 shafi na 331 ya kawo fahimta mafi inganci. Shin akan waye Allah ya buga wannan misali? Yace hadha al-amru alladhi bayyanahu Allah huna darabahu Allah masalan lil munfiq al-mannan bi nafaqatihi. Wannan misali da Allah ya bayar a suratul Baqara aya ta 266 ɗin nan, wannan misali Allah ya bayar ne akan mutumin da yake taimako da dukiyarsa, amma a ƙarshen al'amarinsa sai ya yi gori. Wannan misali misali ne na mutumin da yake gori. Shine ya ce unzur kaifa yubdi'u Allah wa yu'idu fil Qur'an al-azim. Ka duba yadda Allah ke faro magana ya sake maimaitawa a cikin littafin Allah. Ka duba yadda Allah yake kawo magana sai yayi kamar ya wuce ta, sai ya sake dawo da wannan magana. Litanfir min al-manni bis sadaqa. Can baya mun gabatar da magana akan mas'ala ta gori. Bayan an wuce maganan kamar an yi nisa, sai gashi Allah ya sake dawowa ya ce ku fayi hattara ya ku mutane, ga fa sharrin gori. Wallazi yushbihu al-i'sar nafsul manni. Mutumin da yake gori, ga fa misalinsa Allah ya bayar a cikin Alqur'ani. Fa hadha ar-rajulu tasaddaqa bi 1000 dirhamin, mutum ne ya ɗauki dirhami su ne 1000. Kana iya ɗaukan misali ka bayar da naira, ka ɗauki ₦1000 ka bayar sadaka. Fa hadhihi sadaqatu tanmu lahu. A lokacin da ka ɗauki wannan ₦1000 ka bayar sadaka, kai ne a wajenka yake ka bayar da sadaka ₦1000, amma a wajen Allah bai barin dukiyarka haka. Allah yana kiwon wannan ₦1000, domin duk mutumin da ya ba da sadaka, Allah kiwon wannan sadakan yake, kamar yadda hadisin Annabi Muhammad ya tabbatar. Yana sahihu targhib, hadisi na 849, hadisin Abu Huraira. Man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin, idan ka ɗauki dukiyarka ko mi kankanta ka bayar da ita sadaka, a ce ka bayar da kamar wato dabino guda ɗaya, ƙwayar dabino ɗaya, sharaɗi min kasbin tayyibin, ya zamanto ta sana'ar halal ka samu wannan dabinon. Wala yas'adu ila Allah illa tayyib, domin kuwa babu wani aiki wanda yake hawa ya isa ga Allah sai mai kyau. Idan sana'arka sana'a ce ta haram, to dan ka ba da sadaka, wannan sadakan ba ta tafiya ga Allah, in ji Annabi Muhammad.
Sharaɗin sadaka ya kasance dukiyar ta halal ce. Shi yasa annabi ya kawo i'tirabun anan, man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin. Kafin annabi ya ci gaba da magana sai ya kawo sharaɗin ya gindaya, wala yas'adu ila Allah illa tayyibu. Ku sani fa babu wani aiki wanda yake hawa ya isa ga Allah sai fa mai kyau. Idan ka ɗauki sadakan dabino ka bayar guda ɗaya, fa inna Allah ta'ala yaqbaluha, Allah yana karɓan wannan sadakan, wa ya'khudha bi yaminihi, Allah zai karɓi sadakan nan da ka bayar da hannun damansa. Allah ba zai bar sadakan ka haka nan ba, thumma yurabbiha li sahibiha. Annabi yace Allah zai yi ta kiwon wannan sadakan, yana ta kiwata sadakan domin shi mai ita ya samu riba a jikinta. Kama yurabbi ahadukum falwahu, yanda kake kiwon awakai hakan Allah maɗaukaki yake kiwon sadaka. Manzon Allah yace hatta takuna mislal jabal, har sai wannan sadaka ka bayar, asali dabino guda ɗaya ka bayar, amma Allah da ya karɓi wannan dabinon ya yi ta kiwon dabinon, kiwon yana girma har sai ya kai kamar girman dutsen Uhudu, in ji Annabi Muhammad. Kafin ka mutu wannan sadaka Allah yana ta kiwonsa, yana ta girma. Shi Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce al'alfu ka ba da sadakan misali ₦1000, ya kunu bi 700,000, Allah ya baka 700 ila abu afin kafira, har ma dai a ninnin kashi ninkin ba ninki. Lakinnahu sai dai wal iyazu billahi, Allah shi mana kariya kada hakan ya same mu. Yace shi wannan mutumin da ya bada sadakan ₦1000, Allah yana ta kiwatan dubunsa. Man bi hadhihi sadaqa fasara man bi hadhihi sadaqa, ana nan ana nan kafin ya mutu sai yayi gori, sai yace aiwa ne na taba bashi sadaka, sadakan hula. Can gashi ya bada sadaka, an ɗauki shekaru Allah yana ta kiwata sadakan nashi, sadakan na ta girma, har sadakan nan ya kai girman da a ce a duniya babu mai lada kamar wani. Shine abin da Allah ya bada misali da wannan gona. Gonar ta ƙunshi duk abin da ɗan adam yake buƙata, sadakan taka ta girma. Fasara hadal manna, shine malamin yace to wannan gorin da kai shine bi manzilatil i'saru, yake matsayin wannan guguwan allazi asaba tilka aljannatil faiha, guguwan nan da ta samu wannan gonan. Gorin da kayin nan shine guguwan da Allah ya turo ma wannan gona. Wala yumkin an tunzila hadhihi sura ala al-mura'i. Don haka Ibn Salih al-Usaimin yace wannan misali Allah ya bayar ne da mutumin da yake gori. In kayi sadaka ladanka yana nan a wajen Allah, ana ta kiwon wannan ladan. Lokacin da kai gori sai Allah ya bata ladan sadakar. Wannan aya Allah yana magana ne akan mai gori, ba akan mutumin da yake riya ba. Dan shi mutumin da yake riya lam yagris shay'an aslan, asali gaba ɗaya ma bai dasa komi ba. Akwai bambanci tsakanin mutum mai riya da kuma mutum mai gori. Hakika kowane ɗaya daga cikinsu bai samun lada a wajen Allah, amma bambancinsu a nan shine shi mutumin da yake gori lokacin da ya bada sadaka Allah ya karɓa, har ma kuma ana ta kiwata sadakan nashi, yana ta haɓaka, yana ta riɓanya, yana ta nuna, yana girma, ana jira ya zo ya karɓi sadakan nan a kiyama, domin kamar ka ba ma Allah ajiya ne, ranar tashin kiyama sai ya miƙa ma abinka. Lokacin da ka ba da sadakan nan Allah ya karɓi sadakan, yana ta kiwata maka. Kafin ka mutu sai kai gori, daga lokacin da kai gorin nan shine sai Allah ya ɓata ladan. Shi kuwa mutum mai riya lokacin da ya aikata aikin nashi, tunda ya sa riya a ciki gaba ɗaya ma Allah bai karɓa ba. Kaga akwai bambanci. Shi mutumin da yake riya, malamin da yace li'annal mura'i lam yagris shay'an aslan, gaba ɗaya ma bai dasa komi ba. In kayi abu dan duniya ta shaida baka da lada a wajen Allah. Shi yasa a suratu Hudu Allah yake cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
A suratu Hudu aya ta 15, Allah Maɗaukaki ya ce man kana yuridul hayatar duniya, wanda ya kasance rayuwar duniya yake nufi da aikinsa, a ka ba da sadaka saboda ka samu rabo na duniya, ko ka yi sallah don wata manufa ta duniya, wanda ya aikata wani aiki yana nufin ya samu rayuwa ta duniya wa zinataha da kuma kwalliyanta adon duniya. Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, su waɗannan muna ba su ladan ayyukansu ne a cikin duniya ɗin, wa hum fiha la yubkhasuna, ba a tauye musu komi. Idan kai abu saboda ka samu duniya, to rabonka yana duniya, inji Allah maɗaukaki. Wannan magana ce akan mutumin da yake riya. Kaga shi wanda yake riya, Allah bai ma karɓan aikinsa. In ka yi abu don duniya, to rabonka yana duniya. Allah ya ce a lahira fa ula'ika.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ula'ika, waɗannan waɗanda suke aiki don su samu duniya, laisa lahum fil akhirati illa nar, a ranar lahira ba su samun komai face wuta. Su babu ladan aikin su ma gaba ɗaya a filin hisabi. Wa habita ma sana'u fiha, abin da suka aikata a cikin duniyan ya ɓaci tun daga duniyan. Wa batilun ma kanu ya'maluna, abin da suka aikatan gaba ɗaya dama can ɓatacce ne, Allah bai taɓa karɓansa ba. Kaga da bambanci tsakanin mutumin da yake riya da kuma wanda yake gori. Shi wanda yake gori yana iya aikinsa mai kyau, Allah ya karɓa, an karɓa, an rubuta, har ma kuma ana kiwata maka wannan ladan. Amma daga baya mutum ya ɓata abinsa da kanshi. Wanda yake riya kuwa shi gaba ɗaya ma Allah bai karɓi aikin nasa ba, bare ma a ranar tashin kiyama ya samu rabo. Don haka yasa malamai suke tsawatarwa game da sharrin waɗannan abubuwa guda biyu, gori da riya. Babu ɗayansu wanda in mutum ya aikata a kiyama yake ce ribar aikinsa. In ka aikata gori baka da lada a kiyama, in ka aikata riya baka da rabo a kiyama. Akwai hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, hadisi na 1905, yana cikin sahihu Mawarid Zam'an hadisi na 2119, sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 2382. Hadisin wani tabi'i da ake kiransa Shufayyul Asbahi. Shufayyul Asbahi ya zauna da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kala sai yayi tambaya ya ce man haza, wannan wani mutum ne haka jama'a suka taru a kan shi? Faqalu, sai aka ce masa Abu Hurairah ne, sahabin manzon Allah. Abin ya auku zamanin Muawiya, lokacin Muawiya shi yake shugabanci. Shufayyul Asbahi ya taho Madina. A wannan lokaci ya ga Abu Huraira mutane sun yi ribibi a kansa, yana karantar da mutane hadisan manzon Allah. Ya yi tambaya ya ce wannan waye? Aka ce masa sahabin Annabi Muhammad kenan da ake kiransa Abu Huraira. Wa huwa yuhaddithu an-nas, na same shi yana bawa mutane labarin hadisan manzo. Na taho ni ma na samu wuri na zauna. Dama ina sha'awar Allah ya haɗa ni da sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Falamma sakata, na zo majalisin na zauna, na ƙyale, yayi ta karantarwa har dai yayi shiru. Wato ya zo ƙarshen darasinsa, mutane suka yi masa tambayoyi, ya ba da amsa, jama'a suka watse. Sannan sai na zo na same shi na ce masa, qultu lahu anshiduka bi haqqin wa bi haqqin lama haddathani hadisan sami'tahu min rasulillah. Na taho an gaya min kai ɗin nan sahabin manzon Allah ne.
To ina roƙonka don girman Allah, don darajan gaskiya, ka bani labarin abin da ka taɓa jinsa daga bakin Annabi Muhammad. Ina son ka gaya min maganar da ka ji ta daga bakin manzon Allah, aqaltahu wa alimtahu. Ka hankalci wannan magana annabi ne ya yi ta, kuma ka tabbata annabi ne ya faɗi wannan magana, to ka gaya min. Wannan hadisin mun karanta shi a karatunmu na baya. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce af'al, insha Allah zan baka labarin abin da na ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abin da na tabbata annabi ya faɗa, hankali na ta kama bana ko shakka. Shufayyul Asbahi ya ce amma da Abu Huraira ya faɗi wannan magana, thumma nashaga Abu Huraira nashgatan, sai na ga Abu Huraira hankalinsa ya fita jikin shi na wani lokaci, ya kiɗi ne. Fa makasa ƙalilan, ya ɗauki wani lokaci bai yi magana ba, ya gigice hankalinsa ya ɗimauta. Sun ma'afaka, daga baya ya farfado. Faƙala, sai ya ce masa, ka ce in baka labarin abin da na ji annabi ya faɗa, hankalina ta kama, zuciyata ta riƙe, na tabbata manzon Allah ne ya faɗa. La uhaddisannaka hadisan haddathanihi Rasulullah, zan baka labarin wata magana da manzon Allah ya min fi hadal baiti, a wannan ɗakin, ma ma'ana ahadun gairi wa gairuhu, daga ni sai shi, babu wani sai Allah maɗaukaki. Amma Abu Huraira yana faɗin haka, thumma nashaga Abu Huraira nashgatan ukhra, sai Abu Huraira jiri ya sake kama shi, ya gigice, ya ɗimauta, hankalinsa ya fita. Sun ma'afaka, daga baya ya sake dawowa hankalinsa. Fa masaha wajhahu, Abu Huraira ya shafa fuskansa. Faƙala, sai ya ce, to zan dai gaya maka insha Allah. Ƙoƙari yake ya bashi labarin wannan maganar, amma saboda girmanta, Abu Huraira in ya tuna hankalinsa sai ya tashi. La uhaddisannaka hadisan haddathani Rasulullah, zan baka labarin wata magana da manzon Allah ya min, wa ana wa huwa fi hadha albayt, ni da shi muna cikin wannan daki, ma ma'ana ahadun gairi wa gairuhu, daga ni sai Annabi Muhammad, babu wani tare da ni. Ya faɗi haka, thumma nashaga nashgatan ukhra, hankalinsa ya sake fita, ya gigice. Thumma afaqa, ya farfado. A wata riwaya ya ce bayan ya farfado, wa masaha wajhahu, Abu Huraira ya sake shafa fuskansa. Faqala, sai ya ce, af'alu, ka dai haƙuri, zan yi insha Allah, zan baka labari. La uhaddisannaka hadisan haddathanihi Rasulullah, zan baka labari wata magana wadda na ji annabi ne ya yi ta, wa ana ma'ahu fi hadha albayti, ni da shi muna cikin ɗakin nan, ma ma'ahu ahadun gairi wa gairuhu, babu wani tare da manzon Allah daga ni sai shi, sai kuma Allah maɗaukaki. Yana faɗan haka, thumma nashaga Abu Huraira nashkatan shadida, yake wannan lokaci Abu Huraira gigicewarsa ta fi tsananta, domin kuwa thumma mala kharran ala wajhihi, naga ya yunkura zai kife akan fuskansa, su ma gaba ɗaya ta kama shi, ya yunkura zai kife akan fuskansa. Fa asnadtuhu alayya tawilan, maza sai na riƙe shi na jingina shi a jikina na wani lokaci mai tsawo, hankalinsa ya fita, ya ma suma. Summa afaka, daga baya ya farfado. Faƙala, sai ya ce, haddasa ne Rasulullah, manzon Allah ya bani labari, inna Allah tabaraka wa ta'ala idza kana yawmul qiyama, a ranar alkiyama Allah mai albarka da ɗaukaka, yanzilu ilal ibadi, zai sauko ma bayi, liyaqdiya bainahum, dan yayi hukunci tsakaninsu. Allah zai sauko dan yayi hukunci tsakanin bayi, wajibi ne ka yarda, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yaya Allah zai sauko? Wannan kuma shi ya sani.
Amma tunda annabi ya faɗa Allah zai sauko, wajibi ne ka yarda. Allah zai sauko don yayi wa bayi hukunci. Wa kullu ummatin Jafiya, dukkan al'umma ta kowane annabi tana gurfana akan gwiwoyinta. Kowane ɗan adam ka duba za ka gan shi ya durƙusa akan gwiwansa a filin hisabi, in ji annabi Muhammad. Fa awwalu man yaɗu, mutum na farko wanda Allah zai kira shi, fa awwalu man yaɗu bihi rajulun jama'a alquran, shine mutumin da ya haddace alqur'ani. A kawo mahaddaci. Wa rajulun yaktatilu fi sabilillah, da wanda ya tafi yaƙi yayi mutuwar shahada, kai ma zo. Wa rajulun kasirul mal, wanda ya fi yawan dukiya, kai ma zo. Fa yaqulu Allahu lil qari'i, wanda za a fara yi tambaya a filin hisabi shine mahaddacin alqur'ani, makarancin alqur'ani. Allah maɗaukaki zai masa tambaya, inji annabi Muhammad. Alam u'allimka ma anzaltu ala rasuli, gafarta malam, ba a baka ilimi ba, ban sanar da kai ba, ban baka ilimin abin da na saukar da shi ga manzona ba. Faƙala, malami zai ce bala ya rabbi, haka ne ya Ubangiji, ka bani ilimi. Fama za alimta fi ma ullimta, ilimin da aka baka me kai aiki da shi? Haddan alqur'ani da aka baka ko ilimin littafi da aka baka, wani aiki kai da shi? Qala, sai ya ce kuntu aqumu bihi fi ana al-layli wa ana an-nahar, kuntu aqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, ina tsayuwa sa'o'in dare da yini, ina bautanka, ina tilawan alqur'ani, ina wa'azi, ina kaza. Fa yaqulu Allahu lahu, Allah ya ce masa kazarta, kayi ƙarya. Wa taqulu lahu al-mala'ika, idan mala'iku suka ji Allah ya ce kayi ƙarya, su ma sai su ce kayi ƙarya. Wa yaqulu Allah, Allah zai ce bal aratta an yuqala inna fulanan qari'un, kayi ƙoƙarin haddan alqur'ani don a ce duk garin nan ba mai ƙarfin hadda sai wani, duk garin nan ba mai ilimin wani. Dalilin da yasa ka je kai karatu kenan, ka yi karatu don a ce ba wanda ya kai wani ilimi a ƙasan nan. Waƙar ƙila za ta kuma an riga an faɗa. A garin an ce babu wanda ya fi ka hadda, a garin an ce ba wanda ya fi ka ilimi, a garin an ce babu wanda ya fi ka takadda, ka fi kowa ƙarfin shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yu'ta bi sahibil mal, sai a kawo mai kuɗi. Fa yaqulu Allahu lahu, Allah ya masa tambaya, alam uwasi alaika, ban wadata ka ba, hatta lam ada'aka tahtaju ila ahadin, na baka dukiya sai da aka wayi gari baka da buƙatar ɗan adam, duk abin da kake so kana da dukiyar da zaka biya wa kanka wannan buƙatar. Haka ne ko ba haka ba? Yace bala ya rabbi, haka ne. Qala, sai Allah ya ce fa ma za amilta fi ma ataituka, to shin dukiyar nan da na baka me kai da ita? Qala, sai ya ce kuntu asilur rahima, na ɗauki dukiyar da ka bani ina ta sada zumunci, na taimaka ma ƙanina wa na ɗan uwana, wa atasaddaqu, kuma na yi ta ba da sadaka ga talakawa, mu ne muke gina makarantu da masallatai, ana ta hidima da mu. Fa yaqulu Allahu lahu, Allah ya ce ka zarta, ƙarya kai. Yana faɗa wa taqulu lahu mala'ika, mala'iku za su amsa su ce kazabta, kai ƙarya. Wa yaqulu Allah ta'ala, Allah zai ce bal aratta an yuqala, kai dai kai ta kyauta, amma a zuciyarka nufinka shine a ce fulanin jawadin wani, ai garin nan babu mai kirki irinsa, ya fi kowa kyauta. Faƙad ƙila za ka kuma tun da ka faɗa don a ce kai mai kyauta ne, an riga an faɗa. Wa yu'ta billazi qutila fi sabilillah, mutum na uku shine wanda ya mutuwa shahada. Allah ya ce a kawo shi, shi kuma an gama da waɗancan biyun. Fa yaqulu Allahu lahu, kai kuma fa fi ma za qutilta, wani dalili ne yasa aka kashe ka?
Fa yaqulu, sai ya ce, umirtu bil jihadi fi sabilika, ana kai mana wa'azi mu fita zuwa yaƙi mu taimakawa addinin Allah, ni ko sai na fita, fa qataltu, na dinga yaƙi, hatta qutiltu, shine aka kashe ni, an dai kashe ni ne don addinin ka ya Allah. Allah za ka yi maƙarya? Fa yaqulu Allah ta'ala lahu, Allah ya ce, kazabta, kai ƙarya. Wa taqulu lahu al mala'ikatu, mala'iku su ce, kazabta, kai ƙarya. Wa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, bal aratta an yuqala fulanun jari'un, kayi yaƙi don a ce ai babu jarumi gwani barde wanda ya iya yaƙi kamar wani, dan ka gwada bajinta. Faƙat ƙila zaka kuma an riga an faɗa wani gwani ne. Da annabi ya kawo haka, in ji Abu Huraira, thumma daraba Rasulullahi ala rukubati, sai annabi ya doki cinyata, sai da ya bugi gwiwa na, in ji Abu Huraira, sai da annabi ya doki gwiwa na, faƙala, sai ya ce, ya Aba Huraira, ula'ika salasatu, kaga mutane uku ɗin nan, awwalu khalqillahi tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyamah, su ne farkon halitta a ranar tashin kiyama waɗanda za a ruruta wutar jahannama da su. Allah zai sa a fisge su akan fuskokinsu a jefa cikin wutar jahannama. Kafin annabi ya faɗa sai da ya doki gwiwan Abu Huraira, ya ce, kaga waɗannan ula'ika salasa, magana tana da girma, don haka yasa Abu Huraira bisa ilin da ya yunkura zai faɗa sai ya suma, saboda mai tsira ba shi da yawa. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan mutumin yana tashi sai ya tafi Sham. Ya tafi Sham, ya shiga fadar Muawiya, ya ce ya faje Madina, ga irin labarin da ya samu, Abu Huraira ya faɗi wannan magana daga manzon Allah. Muawiya ya ce, qad fu'ila bi ha'ula'i haza, yanzu waɗannan mutane uku ne aka yi musu irin wannan uquba, fa kaifa biman baqiya minan nasi, to kuma sauran mutane fa? Summa baka Muawiya buka'an shadidan, Muawiya ya kama kuka, ya dinga shirga kuka, hatta zananna annahu halikun, sai da muka yi tamanin zai mutu saboda tsananin kuka dan tunanin tsakaninsa da Allah a ranar tashin kiyama. Fa qulna, sai muka ce, qad ja'a hadha ar-rajulu bi sharrin, ga wani mutum ya zo mana da sharri, baƙon nan ya kawo sharri garin nan, sarki zai mutu, ya kawo labarin da yasa sarki yana ta shirga kuka, wannan baƙon ya kawo mana sharri. Mu'awiya dinga rusa ihu, summa afaqa Mu'awiya, daga baya ya farfado, wa masaha an wajhihi, ya shafe fuskarsa, shine fa sai ya karanta wannan aya. Sadaqa Allahu wa rasuluhu, ya ce Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, Allah ya ce wanda duk yake nufin ya samu rabo na duniya ta aikin da yake yi, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu biya su ladan ayyukansu a duniya, wa hum fiha la yubkhasuna, ba a naƙasa komai gare su. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, Allah ya ce waɗannan su ne mutanen da fa ba su da komai a ranar kiyama face wutar jahannama. Wa habita ma sana'u fiha, abin da suka aikata a duniya ya lalace, wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa dama lalatacce ne. A suratul Isra'i Allah ya faɗi irin wannan magana, man kana yuridu al-ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa man arada al-akhirata wa
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Man kana yuridu al-ajila, Allah yake wanda yake son ya samu sakamako na gaggawa, sakamakon gaggawa shine na duniya. In kayi abin burgewa ka burge, To wannan shine na duniya, kana yi don ka samu duniya. Aljanna lahu fiha ma nasha'u, to duk wanda yayi dan ya samu duniya za mu gaggauta masa nashi sakamako, amma nan ma ba sharadi ba ne, ba tilas ba ne. Liman nuridu, wanda muka ga dama ne za mu bashi. Kaji kuma sharrin riya, in kayi don ayaba ba sharadi ba ne ma ka samu kuma rabon naka ma a duniya. Sai ka gama wahalar ma a duniyan baka samu duniyar ba kuma babu lahira. Don haka ba sharaɗi ba ne ma in ka yi aiki don duniya ka samu duniya. Aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Summa ja'alna lahu jahannama, amma fa a kiyama jahannama ita ce za mu bashi. Yaslaha, zai shige ta mazmuman madhura, yana cikin waɗanda Allah ya nisantar da su daga rahamashi, yana cikin waɗanda suke aibanta kawunan su. Wa man arada al-akhirah, wanda ko yayi nufin ya samu lahira da aikinsa, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki wanda ake yi don a samu lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To waɗannan su ne waɗanda ake musu godiya akan aikin su a ranar kiyama. Domin bayan Allah ya sa ka a aljanna sai kuma ya maka godiya. Inna hadha kana lakum jazaa'a wa kana sa'yukum mashkura. Na gode maka da ka bauta min. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin Anas bin Malik a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 6808. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmul qiyama, a ranar kiyama, sarat ummati salasa firaqin, al'ummata suna kasuwa kashi uku ne. Al'ummata tana kasuwa kashi uku a ranar tashin kiyama. Kai kana ganin musulmai gaba ɗaya duk mabiyan Annabi Muhammad, amma idan aka tashi a filin hisabi ana kasuwa kashi uku, in ji manzon Allah. Firqatan ya'buduna Allah khalisan, Allah zai ware waɗannan su ne suka tsarkake ibadarsu ga Allah Maɗaukaki, waɗanda aikinsu bai ƙunshi riya ba, aikinsu bai ƙunshi gori ba, sun yi sa'a, Allah ya karɓi ayyukansu. Za a ce ku ware gefe guda. Allah ka sa muna ciki. Wa firqatan ya'buduna Allah riya'an, za a ware ɓangare na biyu, in ji Annabi Muhammad, ɓangare na al'ummarsa na biyu su kuma sun yi riya. Malami ne, karantar wanda duk yayi tayi a duniya yayi ne don a ce wane ya iya. Mawadaci ne, taimakon da ya da dukiyarsa yayi ne don a yaba. Mai ƙoƙarin ibada ne, ibadar da duk yake yi yana yi ne don a ce wane yana ƙoƙarin ibada. To duk mutumin da ya yi ibada ta riya don ɗan adam ya gani, Allah zai ce ku taru a nan ku kuma, in ji manzon Allah. Wa firqatun, manzon Allah yake ɓangare guda kuma, ya'buduna Allah, sun bauta ma Allah ɗin babu shakka, amma yusibuna bihi duniyan, sun yi ne don su samu duniya. To ku kuma ku taru a nan. Kashi uku kenan. Waɗannan sun bauta ma Allah sun tsarkake ibadan, waɗannan sun yi ne don a gani, ɓangaren su daban, su kuma waɗannan sun yi ne don su samu duniya. Mutum nawa ne yake sallah don ya samu duniya? Akwai mutumin da ke tashi ya yi ibada cikin dare, wannan ibadar yana yin ta ne ba da nufin komai ba illa dan Allah ya biya masa wata buƙata. Da ba dan wannan bukatan ba, wallahi da bai yi ibadan ba. Mutum nawa ke wannan? Mutum nawa ke ɗaukan dukiyarsa ya raba sadaka saboda yana da wata buƙata gaban Allah, yana son ya tawassuli da wannan sadakar tashi? Mutum nawa yake tafiya umara ba shi da wata manufa illa kawai in ya tafi ya gabatar da bukatunsa ga Allah, Allah ya yaye masa wata damuwa ko ya biya masa wata buƙata a dalilin umararsa? Mutum nawa, mutum nawa, mutum nawa? Manzon Allah ya ce wanda duk ya bauta ma Allah yusibu bihi duniyan, dan ya samu duniya, yana tashi kungiyarsa daban. Fa yaqulu lillazi kana ya'budu Allah lid-dunya, waɗanda suka bauta ma Allah dan su samu duniya, da su za a fara, in ji manzon Allah. Bi izzati wa jalali, ina maka rantsuwa da girma ta da ɗaukaka na, in ji Allah. Ma aratta bi ibadati, lokacin da ka ba da sadakan nan wa kai nufi?
Lokacin da ka tashi cikin dare kana ta nafilfilu, me kai nufin ka samu? Lokacin da kake ta wa'azi, wa'azin nan da kake yi, me manufarka? Fa yaqulu, sai ya ce a duniya, dan ya tabbata bai ƙarya gaban Allah. Ya Allah, na yi ne don in samu duniya. Na filfilin da na dinga yi, na yi ne don in samu biyan buƙata. Wa'azin da nake, na yi ne don in samu shahara. La haula wala quwwata illa billah. Fa yaqulu la jarama, ba makawa, la yanfa'uka ma jama'ata, abin da ka tara ba shi da amfani a nan. Wala tarji'u ilayhi, kuma gashi baka komawa ka same shi a duniya. In taliqu bihi ila nar, Allah zai ce ku ɗauke shi ku kai wutar jahannama. Duniyar ya nema ya kuma samu, da haka bai da rabo a nan. Wa yaqulu lil ladhi ya'budu Allah riya'an, Allah zai dubi wannan taro kuma da suka bauta ma Allah dan a gani, kayi ne don a yaba. Bi izzati wa jalali, ina maka rantsuwa da girmata da buwayana, ma aratta bi ibadati, bauta na da kai ne kai nufi? Kala, sai ya ce arriya, wallahi na yi ne ya Allah dan dai a gani a yaba, na yi ne don a yaba. Ba zai yi ƙarya ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce inna ma kanat ibadatuka allati kunta tura'iya biha, to ai aikin da kai tun da riya ne, ma yas'adu ilayya min shay'un, ba taba kawo komai ba dama. Abinda Ibnu Salih al-Usaymi da yake faɗa kenan, bambancin mai gori da mai riya. Shi mutum in yayi riya, aikin ma bai tafiya gurin Allah, baya ma tafiya gaba ɗaya, Allah ba a kai masa aikin. Dama ya riga ya yi hukunci, in mutum ya yi riya ku ba shi ladansa a duniya, don haka ba sai an kai mar ba. Inna ma kanat ibadatuka allati kunta tura'i biha, aikin nan da ka dinga yi don a gani a yaba, la yas'adu ilayya min shay'un, babu wani abu da ya hauro. Wala yanfa'uka al-yawma, gashi yau kuma ba zai amfane ka ba, tunda bai hauro ba, baka da rabo a nan. In taliqu bihi ila an-nar, ku tafi wuta da shi. Allah shi kare mu. Wa yaqulu lil ladhi kana ya'budu Allah khalisan, bayan an gama da sassa uku ɗin nan, za a zo ga ɓangaren mutanen da suka kyautata ibada ga Allah, sun yi ne don su samu rabo na Allah. Allah ya dube shi, bi izzati wa jalali, ina haɗa ka, ina maka rantsuwa da girmata da buwayata, ma arata bi ibadati, lokacin da ka bauta min me kake nufi? Fa yaqulu, sai ya ce bi izzatika wa jalalika, ina rantsuwa da buwayarka da ɗaukakanka ya Allah, la'anta a'lamu bihi minni, kai kafi ni sanin manufata, ba sai na faɗa ba ya Allah, kai kafi ni sanin manufata, in na bauta maka don kai, kai ka sani. Kuntu a abuduka liwajhika wa lidarika, na kasance ina bautar ka ne don in samu yardanka kuma don in samu gidan da kai tanadi na aljanna. Kala, sai Allah ya ce sadaka abdi, bawa na ya faɗi gaskiya, in taliqu bihi ila aljanna, ku kai shi gidan aljanna. Ashe kaga gori da riya, in mutum yayi ɗayan su ba ya ce riban aikinsa a ranar tashin kiyama. Wa yake samun ladan aikinsa? Shine mutumin da kawai ya kyautata ibada don ya samu gidan lahira. Tilka darul akhiratu naj'aluha.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Wal aqibatu.
والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce tilka darul akhirah, kun ga gidan lahiran can, wai ana nunawa kamar kana gani, kun ga gidan lahiran can, ga ta can kuna gani, kun ganta. Allah ya ce naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wanda ke samunta shine wanda baya son ya samu girma a duniya ko kuma ya samu wata dama na barna. Lahiran nan da kuke gani, kun ganta, al'aqibatu lil muttaqin, gidan ƙarshen can na waɗanda suka kiyaye dokan Allah ne kawai. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo lahira da kyakkyawan aiki, falahu khairun minha, zai samu lada fiye da aikinsa. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo lahira da mummunan aiki, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati, ba a sakayya ga waɗanda suka aikata abubuwa marasa kyau, illa ma kanu ya'maluna, face abin da suka aikata. Allah baya cutan bawa. Abin da ka aikata a duniya shine kake samun hisabin sa a ranar tashin kiyama. Abdullah bin Abbas ya kawo hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 6491. Manzon Allah ya ce, inna Allah kataba al-hasanati was-sayyi'ati. Allah ya rubuta abubuwa masu kyau, ya rubuta abubuwa marasa kyau. Summa bayyana zalika, kuma Allah ya yi bayani. Kowa ya sani, don haka sai ka yi wa kanka zaɓi. Ka san mai kyau, ka san mara kyau. Faman hamma bi hasanatin, wanda ya himmantu zai yi aiki mai kyau, falam ya amalha, amma bai iya aikatawa ba. Har in kai himma za ka aikata wani abu mai kyau, baka samu damar aikatawa ba, katabaha Allahu lahu indahu hasanan, himmar da kai din ita ma kanta lada ce a wajen Allah. Allah zai rubuta maka ka samu lada guda cikakkiya, tunda har ka yi nufin za ka aikata abu mai kyau. Manzon Allah ya ce wa in hamma wa in huwa hamma biha fa amilaha, har kuma lokacin da kai himma za ka aikata wani abu mai kyau, kuma Allah ya baka damar aikata wannan abin, katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin, to ba lada ɗaya za a rubuta ba, za a rubuta kayi abu guda 10 masu kyau. Idan kai niyyar za ka yi abu mai kyau baka samu damar aikatawa ba, kana da lada guda. In kuwa ka iya aikatawa, to za a rubuta kayi abubuwa masu kyau ne guda 10, ba guda ɗaya za a rubuta ba. Amma fa nan ma ba iyaka 10 kawai ba ne, ila sab'i mi'ati bi'fin, yana iya kaiwa ninki 700. Manzon Allah yake ila adhafin kasira, yana iya kaiwa ninki ninkin da yawa. Allah yana iya riɓanya ladan, wato ninki mai yawa, wannan kuma shi ya san adadin ladan da yake iya ba ma bawansa. Manzon Allah yake wa man hamma bi sayyi'atin, wanda ya himmantu zai aikata wani mummunan aiki, falam ya amalha, bai aikata ba, kataba Allahu lahu indahu hasana, Allah zai rubuta masa lada guda ɗaya. Kayi nufin zaka aikata wani abu mara kyau ka fasa, to zaka samu lada a wajen Allah kamila. Fa in huwa hamma biha fa amilaha, in kuwa yayi himma zai aikata abu mara kyau har kuma ya aikata din, kataba Allahu lahu sayyi'atan wahida, Allah zai rubuta masa laifi ɗaya ne kawai. Kun ga Allah mai adalci ne. Shi yasa Allah yake man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, wanda ya zo lahira yayi abu mai kyau zai samu lada fiye da aikin nashi. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati, ba a sakayya ga waɗanda suka aikata munanan ayyuka illa ma kanu ya'malun, face gwargwadon abin da suka kasance suna aikatawa. Nan za mu dakata. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskuren da ya auku. Akwai tambayoyi. Shari'a ta yarda a yi amfani da shi, kuma a wace yatsa ya kamata a sa? Shari'a ta yarda namiji yana iya ado ma da zoben azurfa, kana iya ado da zoben azurfa, kuma hakika shine fi dacewa. Kada kai ado da zoben ƙarfe, zoben azurfa. Mu duba Adabuz Zifaf, shafi na 222. A wacce yatsa ake sawa? Yatsar dama ko yatsar hagu babu laifi. Yatsar dama ko yatsar hagu, bi ma'ana hannun dama ko hannun hagu, duk wanda ka sa zobe baka yi laifi ba, domin hadisai sun inganta cewa annabi ya saka a kowane. Ka duba Muktasar Shama'il, shafi na 62. Amma mafi dacewa shine kada mutum ya saka zobe a yatsunsa gaba ɗaya. Mata ne kaɗai aka ba su wannan daman, suna iya saka zobe in mace ta ga dama Duka yatsunta ta zuba musu zobe. Yana cikin sharhu sahihu Muslim, bayanin al-Imam Nawawi, mujallal na 14, shafi na 71. Yace sadaka da neman kyauta, oh, sadaka da kyauta, gift, wanne ne yafi muhimmanci? To bari ma bayanin da Muhammad bin Salih Al-Usaimi ne a cikin Sharhul Mumti, mujallal na 4, shafi 585. Yace in ka ce sadaka, abin da ka bayar don ka samu lada a lahira kenan, baka san ladan a duniya. In ka ce kyauta, abin da ka bayar don ka samu lada a duniya, ba don ka je lahira ka samu ba. Kaga bambancin? Sadaka don ina ake? Don lahira. Kyauta fa? To kai a ganin ka wanne fi? Raka'o'i guda biyu da ake masu sauƙi kafin a fara sallar tahajjud. In mutum ya tashi cikin dare zai yi nafilfilu, ana son mutum ya yi nafilfilu guda biyu masu sauƙi, wato waɗanda ba a daɗewa a cikinsu. Suna da asali a sunna, ba shakka suna da asali. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi 768. Annabi yana yin nafilfilu masu sauƙi raka'a biyu kafin ya fara nafilfilunsa na sallar tahajjud cikin dare. Suna da asali kuma sunna ne. Sai ya ce to idan ta inganta ana yi, to za a kidaya da ita cikin raka'a 11 ko kuma banda ita a cikin waɗannan raka'o'in? Fahimta kashi biyu ne. In ka ɗauka banda ita, to babu laifi don kayi nafila raka'a 13. Wannan ya tabbata kamar yadda aka samu wata riwaya ta Aisha, don kayi nafila raka'a 13 a cikin dare, kamar yadda muka sha faɗa cewa kada a wuce raka'a 11. Shine malamin ya rubuta wannan don a samu matashiya, tunda akwai waɗancan nafilfilu masu sauƙi da ake yi guda biyu, in an haɗa da waɗancan nafilfilu raka'a 11, kaga sun zama 13 kenan. Babu laifi don sun kai 13 ɗin. Mu duba Salatul Mu'min, mujallal na farko, shafi 360. Wannan ya ce ina son a yi min bayani sosai akan maganin mata waɗanda matan zamani suke amfani da shi. Sun ce wai yana ƙara ɗanɗanon jima'i kuma yana sa mace ta samu amincewa ne ko kuwa yaya? A taƙaice dai an gane tambayan ko? To babu laifi idan mace ko namiji wani su yayi amfani da wani abu wanda zai kyautata jima'i tsakaninsa da matarsa, matuƙar wannan abin bai cutar ma ɗayansu kuma da amincewar kowane. Yana akwai bayani sosai a kai, amma ka duba Tuhfatul Arus, malamin ya kawo takaitattun bayanai a kai a shafi na 265. Wannan ya ce idan an saki mace saki na uku kuma tana da juna biyu, me ya sauran hakkinta akan mijin? Sannan za ta zauna a ɗakinta ne har ta haihu ko kuwa za ta koma gidansu ta haihu? Saki na uku ya uku tsakanin miji da mata, to babu shakka wannan mata zamanta ya ƙare a gidan. In aka yi saki na farko, mace za ta zauna ta yi idda. Saki na biyu, mace za ta zauna ta yi idda. Saki na uku, mace ba za ta yi idda ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Ka duba Al-Mughni, mujallal na 11, shafin 272. Akwai hadisan manzon Allah da dama a kai. In aka yi saki na uku, to fa mace ba za ta zauna a gidan ba, domin shaidan ma yana iya shiga, tunda babu kuma halaccin zama tsakaninta da shi ko. Kuma shine yake cewa menene hakkin da yake kan mijin game da ita? To ciyar da ita wajibi ne. Wannan ai Allah ne ya faɗa, wa in kunna ulatu hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'ana hamlahunna. In mace na da ciki, saki ya shiga tsakaninka da ita, wajibi ne ka ce da ita ta haihu. Amma zamanta a gidan, wannan shine bayanin da muka yi. To sai wannan ya ce kiɗa da waƙa, me hukuncin sa a cikin addinin musulunci? Babu shakka kiɗa da waƙa haramun ne. Malamai sun rubuta littattafai ma akai, kamar misali Kashful Gita, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da kuma Tahrimu Alati Tarbi, littafin Muhammad Nasiruddin al-Albani, wanda ma yake ƙoƙari ya ɗauki fahimtar Ibn Hazmi kenan cewa ai an halatta kiɗa da waƙa. Kafin akwai waɗanda ke ƙoƙari sai dai suroro hujjar da za su ba su dama su sheƙe aya. To a irin wannan dalili ne yasa malamai suka rubuta littafai kamar Albani, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. In ka duba waɗannan littafai zaka ga hujjojin da suke haramta kiɗa da waƙa. Nisantar kiɗa da waƙa shi dacewa. Allah ka samu iya. Wannan ya ce menene hukuncin cin abincin Kirsimeti?
Wannan tambaya an sha yin sa, kuma mun sha ba da amsa cewa mafi dacewa shine ka nisanta. Mafi dacewa shine ka nisanta. Wannan ita ce fahimtar mu, kuma ba mamaki ka samu fahimtar da ta saba hakan. Amma in kana son ka san hujjar mu, sai ka nemi Ahkamu Ahli Zimma na Ibn Qayyim al-Jawziyya, mujallal na farko shafin 441, da Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallal na huɗu shafin 138. Wani kuma ya ce bayani akan matar wanda ba ta so mijin, mace wadda ba ta son mijinta ya ƙara aure, mai hukunci? Sai dama ba za ta so ba. Ya za a yi mace ta so mijinta ya ƙara aure? To sai ya ce kuma me ya hujjanta? A'a, sai ita za a tambaya. Allah ya sa ya gane. Shi kuma wannan ya ce an ce Allah ya ce zai tambayi bayinsa game da ni'ima da ya yi musu, kamar jinsu, ganinsu, tunaninsu. To idan ya kasance mutum na tuna aikin saɓo wanda bai furta ba, in ya furta ko zai fita musulunci? Rubutun da ya gashi nan har da dai kai ga furtawa ba taƙaice. To gashi kuma na ji ana cewa da kwai abin da bawa ke riyawa muddin bai furta ba ne Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Wato yana son a haɗa waɗannan bayanan kashi biyu. Babu shakka hadisin manzo ya tabbatar da Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ba zai kama ka akan kayi laifi ba matuƙar baka furta abin da kai tunaninsa ba ko kuma kayi aiki da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 2528, Sahih Muslim hadisi na 127. Komai munin tunaninka, komai munin abin da kai tunaninsa a zuciya, in dai baka kai ga furtawa ba, baka yi aiki da shi ba, Allah ba zai kama ka da laifi a kansa ba ranar tashin kiyama. Shi yana da kyau a musulunci a manna stika ga jikin mota ko mashin ko ƙofar ɗaki wadda wannan stika tana ɗauke da ayoyin Alƙur'ani? Wannan ma ba yau muka fara amsa tambaya irin haka ɗin ba, cewa in mutum ya yi wannan kuma shi za a tambaya, amma dai don hukuncin abin bayi da kyau. Stika kowace ba ta da kyau. Mu duba Fatawa Lajnati Da'ima, mujallal na 4 shafi na 54, Liqa'atul Babil Maftuh, mujallal na 2 shafi na 54. Matukar wannan stika yana ɗauke da ayar Qur'ani. Sai ce malamai sun ce Annabi ya yi wa jama'ar sa wasiya lokacin da aka saukar da suratu Iza Ja'a Nasrullahi wal Fath. Manzon Allah ya yi ma jama'ar sa wasiya. Ina son a yi min bayanin wasiyar. To ai malaman da suka faɗi wannan magana su ne za a tambaya, ni dai ban faɗi hakan ba. Wannan ya rubuta addu'a: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika. Ina son karanta wannan istighfari, ko ya dace? Na'am, daidai ne. Sai na biyu, idan mutum ya kiyaye salloli biyar amma bai hana shi shan giya ba, bai hana shi zina ba, sauran ƙanana, yaya sallar shi take? Tunda an ce sallar tana hana alfasha da munkar, gashi shi wannan mutumin ya kiyaye sallar kuwa a jam'i ma ba, har jam'i ma baya wuce shi. To ya za a haɗa abu kashi biyu ɗin nan kenan? Yaya sallar tashi take? Sallar ba ta yi ba kenan mana. Allah ne ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah in dai an yi mai kyau za ta hana mai yanta alfasha da almunkar. Tunda bata hana shi ba, bai yi mai kyau ba din, ya ci gaba da dagewa, in yayi mai kyau zai bari. Wannan ya ce an ce turan da aka busa ma mutum rai Allah ya kaddara abin da zai same shi, khairan ko sharran. Gashi kuma ana cewa daren Lailatul Qadri lokacin da Allah yake kaddara lalala. Shi ya ɗauka daren Lailatul Qadri kowace shekara lokacin ne yake kaddara abu.
Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, hadisi yana Silsilatu Sahiha, hadisi 133, kafin ma Allah ya halicci duniyan nan ya halicci wani alƙalami. Shine abu na farko da Allah ya yi, alƙalami. Da ya halicci alƙalamin ya rubuta abin da duk zai halitta, sannan ya yi halitta. Don haka abin da ma za a yi tuntuni an riga an gama kafin ma ka zo duniya. Wannan shine gaskiya. Shi ba wannan ya ce ina son ƙarin bayani game da jalsatul istiraha, shin wai sunna ce? Idan sunna ce, a wace sallah ake yin ta? Shin sallar farilla ko ta nafila? Kuma mata da maza? To haka din ne, mata da maza, sallan ta farilla, ta nafila, babba da yaro, kowa yayi jalsatul istiraha domin sunnar Manzon Allah ce. Ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallal na 2, shafi na 82. Abinda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kuma ba a nuna ga lokacin da Annabi ke yin sa ba, ba daidai ba ne kai ka ce Annabi yana yi a sallan farilla banda nafila, sai fa idan an samu hujja akan haka ko. Mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.